أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin makiya. Idan kana so makiyinka ya shiga cikin bala'i ko musifa, dan Allah ka aikata wannan sirri. Domin idan kana saƙiyan makiya, idan ka aikata wannan sirrin, makiyinka ko ya bar maka garin ko ya kasa fita, ya kasance rashin lafiya ya same shi inda zai hana shi fita, inda zai kwanta da shi a cikin gidan da zai hana shi fita. Domin wannan sirrin idan ka aikata shi, yana da wuya ya ce wai kana yawo a gari kuma makiyinka shi ma yana yawo, ko ya bar maka gari ko ya shiga cikin matsala na rashin lafiya inda zai kwanta da shi a cikin gidan da zai daina fita. Sai an samu ɗaya daga cikin wannan biyu. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake. Na'am, akwai wata sirrin da muka bayar na hawainiya wanda aka ce za a naɗe shi da zare kala wajen takwas, in dai a Najeriya kuma a ƙasar ka, adadin kuɗin da kuka amfani da shi, adadin kalan zaren za ka samu. A ƙarshe akwai wajen da muka manta ban faɗa ba. Idan aka gama naɗe shi aka shafa wato kitsen hawainiya, ana naɗe shi farin fata. Za ka je ka yi masa farin fata, sannan sai ka shafa turare mai kamshi, sai ka ringa sa aljihu. Wajen da muka manta kenan. Na'am. Kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun kashin shanu, kashin sa'a ko saniya, amma idan ana cikin yanka ta, ana cikin yanka saniyan ko sa'a, idan ana cikin yankan kashi inda saniya ko sa'a ya yi, ina fata an gane, kashin da suka yi ɗin nan, idan ana cikin yanka su, saboda zafin fitan rai, sai ka ga sa ko saniya sai ka ga ya yi kashi. Kashin shi ake samowa, ina fata an gane. Kashin da saniya take yi idan ana cikin yanka ta, wannan ko sa'a ko saniya, wannan kashin inda yake fita saboda zafin rai, zafin fitan rai, raɗaɗin inda yake yin kashin nan, wannan kashin shine za a samu. Sai a shanya kashin ya bushe. Idan aka shanya kashin ya bushe, idan ya bushe, sai ka kara samu kashin sa ko saniya, wato kashin shanu kawai, wanda ya yi a kan dutse inda ya yi shekara a gurin. Ina fata an gane. Misali yanzu idan ka ga kaman sa ko saniya ya yi kashi a kan dutse, sai ka dinga kula. Idan ya yi bayan wata 2, ka je ka duba shin kashin yana gurin, wata 3 har zuwa shekara 1, sai kana monitoring ɗinsa. Idan ka tabbatar wannan shanun, wannan kashin ya yi wajen shekara 1 a kan dutsen, sai ka je ka tattaro wannan kashin, sai ka zo ka haɗa shi da wannan wanda ka ɓoye na wanda ka samo na farko inda ka shanya bushe, sai ka haɗa su. Idan ka haɗa su, sai ka dake shi. Idan ka dake shi, shikenan ya zamo gari. Wannan maganin ya haɗu.
Wannan ana amfani da wannan magani ne har tsawon sati ɗaya. Wannan garin, da daddare kafin ka kwanta, sai ka samu ƙwarya, sai ka ɗan zuba ruwa a ciki, sai ka zuba wannan kashin, wannan abin da ka niƙe ɗin na garin, sai ka zuba shi a ciki, sai ya yi kamar minti 30, sai ka je ka yi wanka da shi, amma ban da kai, daga nan iya wuya har zuwa ƙasa. Ba za ka wanke kanka ba, ina fata an gane. Ban da kai za ka wanke, daga nan, daga wuya har ƙasa shine za ka wanke da wannan abu. Shikenan, har tsawon kwana 7 haka za ka ringa yi. Insha Allah makiyinka sai shiga musifa, makiyinka da yake jefanka sai ya shiga matsala, ko ya yi rashin lafiya ya kasa fita, rashin lafiyan da zai kwanta da shi a cikin gida ya kasa fita, balle ya haɗa ido biyu da kai, ko ya bar maka wannan garin da kake cikinsa. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya ɗaura mu a kan makiyan mu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.